Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da ko da wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad. Ga mu a jihar Kaduna, Najeriya, wanda za mu iya cewa wato abu namu maganin akwabe mu. Na san masu kallo, idan kuka ji na ce abu namu maganin akwabe mu, na san kila za ku fassara abin da nake nufi. Kowa ya dai san ni dan jihar Kaduna ne, kuma ga mu a jihar Kaduna, kuma muna cikin watan azumi. Yau azumi in mun kai 15. To akwai gagarumin dambe wanda za a fara a jihar Kaduna, wanda na san masu kallo daman sun san damben jihar Kaduna dambe ne wanda yan dambe in aka ce ana dambe a jihar Kaduna, to zan iya ce muku sai an tashi. In ce muku an tashi kawai. Don haka za a fara dambe a jihar Kaduna ranar sallah. Kuma Autan Jalatu, na san kun gani da Autan Jalatu. Autan Jalatu ba ɓoye fuska ba ce, duk wanda yake kallon social media a harkar dambe ya san waye Autan Jalatu. To su Autan Jalatu su ne masu wannan gidan dambe, kuma sun gama haɗa duk abin da za su haɗa na wannan dambe. Sun gama kira 'yan dambe irin su Sha'aban, irin su Sha'aike, irin su Autan Mamman, irin su Bahagon Mai Takai da ban da in cika kura surutu, za ku ji za mu ɗan tsinto wasu daga ciki, za mu ɗan yi firar su a wannan tattaunawa yanzu. Na san wasu in za su tambaye ni su ce, to a ina wannan gidan dambe yake? To a Fanteka Sabuwa zan ce ko? Fanteka Sabuwa wacce take kan bypass. Idan lokaci yayi dai za ka ƙara jin wata sanarwar. Idan ka je Fanteka, na san daga lokaci yayi za ma ka ji kiɗan dambe yana tashi. Kuma dambe ne wanda tun ranar sallah za a fara wannan dambe, ranar sallah. Amma zan ba Autan Jalatu ɗan lokaci kafin mu kira waɗannan 'yan dambe, ya ɗan gaida 'yan kallo, ya ɗan mana ɗan sharhi kaɗan daga cikin wannan batu na wannan dambe da za a fara a jihar Kaduna. Autan Jalatu, bismillah, 'yan kallo na
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina ma kowa barka da wannan rana, wato ranar abin ranar 15 ga wata. Ina gaishe da kowa da kowa gaba ɗaya. Farko dai sunana Salisu Auta, wanda aka fi sani da Salisu Autan Jalatu, wanda yake jihar Kaduna. Lallai ga Aliyu ɗan jarida, za mu sa dambe mun ma sa ba za mu sa ba, dan za mu fara dambe ranar sallah insha Allah. Kuma duk wasu 'yan dambe da kake tunani wanda suka shahara, masu ji, masu jini a jika, wanda Duniya take son ta gani, insha Allah duk mun kira muku su.
Wanda duniya take so ta gani.
Don haka ma za ku fara sauraron wasu daga ciki.
Za a yi baje koli kenan ranar.
Za a yi baje koli. To gidan dambe ne ya hada ga gidan dambe, ga gidan wasa, gidan gala ke.
To kaga kenan ba a cewa komai.
Kaga ko ba a cewa ko.
Gaskiya ne. Kuma ka san Autan Jalatu, abin da zai yake daure mun kai da harkar damben Kaduna. In aka ce ana dambe a Kaduna fa, to kowane gidan dambe sai ya jira fa.
To dama ai misali kaga Mutane da yawa a jihar Kaduna suna son dambe.
Kowane gidan dambe sai ya jira.
Ana cikin yunwan dambe ne, kuma Allah ya taimaka muka samu guri. Insha Allah kuma za mu faranta muku rai. Mu dai burin mu ku ba mu haɗin kai. Burin mu jama'ar da ke wannan gari namu na Kaduna, ku ba mu haɗin kai. In kuka ba mu haɗin kai, to wallahi ba mu san ranar da za mu dakata da wannan harka.
Rashin ba da haɗin kai shi yake tashin dambe. Misalin aka ce rashin ba da haɗin kai, kila rashin biyan kuɗin gate. Kowa ya san kuɗin gate, wannan ɗan kuɗin da ake sawa a gate, in 1000 ne, in 2000 ne aka sa a gate, idan baka biya ba fa, to wata ran in dai baka biya yau, ba za ka yi ba gobe ba ka biya, sai ka ji damben ta Wata ran ba za ka ga damben ba.
Wallahi wata ran ma ba za ku gan Magana
Amma in kana biya, in ka zo da wani, ko da kana da alfarma kai da za ka iya shiga kyauta, misali nake badawa, to idan ka zo da wani ka biya masa.
Shine magana.
Shine magana.
Shine magana.
In kai jami'in tsaro ne, in ana biyan ₦1,000 ko 1,500, to kai in ka zo ba da 1,000 an rage ma 500.
Shine magana. Abinda muke so mu yi kenan. Insha Allah kuma wallahi duk ɗan damben da kuke so, wallahi tallahi za mu kawo muku shi. Sabon gidan dambe ne, amma in kuka ji kuɗaɗen da muka kashe, dan ba ma mu gama kashewa ba. Kowane ɗan dambe kuma burinsa yana son ya zo Kaduna, saboda ya tabbatar da cewa yana da masoya a Kaduna.
Autan Jalatu, abin da nake so in tambaye ka shine wannan gidan dambe, ka san akwai gidajen dambe da zaka ɗan ƙaramin fili ne wanda kila mutane in sun zo za a yayin nan gidan dambe.
Kai kai kai, to gaskiya in maka ƙaramar ƙarya, wannan gidan dambe tsakani da Allah, in maka ƙaramar ƙarya ma ya kai fulotu.
Akalla zai ɗauki kimanin mutane nawa?
Kai, a yanzu adadin mutanen da zan kira maka suna da yawa sosai. Ban tunanin ma 'yan kallon Kaduna kaɗai za su iya cika wannan gidan.
Gaskiya dan ni ma gaskiya yanayin a wannan bidiyo ma za mu kawo muku yanayin girman gidan damben, za ku ga Gidan damben za ku ga filin gidan damben. inda za ku ƙara gaskata mu.
Tsakanin da Allah duk Najeriya ban cire maka ba, ba gidan damben da ya kai wannan girma.
Gaskiya ne.
Magana ta domin Allah.
To Autan Jalatu, wannan wasa da farko zan so in ji daga bakinka, ku da kuka tura waɗannan 'yan wasa kuɗi. Zan so in ji, na fara lissafa irin su Autan Mamman, irin su Bahagon Bahagon Autan Mamman, irin su Sha'aike, irin su Sha'aban, irin su sauran su.
Bahagon Autan Mamman.
Zan so su ji daga bakinka.
Eh to akwai, kaga akwai Sha'aban, akwai Bahagon Sha'aban, akwai wani shagon Sha'aban. Kaga gidan Sha'aban duk mun ɗauke su.
Mun ɗauke su.
Za su mana damben sallah. To mu tsallaka cikin arewa ta wannan, akwai Bahagon Abban na Bacirawa, akwai Dogon Fijo, akwai Dogon Musa ɗin nan, duk su ma akwai su. Sannan Su Sha'aike, su Bahagon Autan Mamman, akwai faɗan Alzaki.
Sha'aike. Dan Ali. Daman ka san Kaduna gidansa ce.
Akwai ɗan Aliyu Zaki. Kuma ɗan Ali Kaduna dama gidansa ce.
Gaskiya Kaduna gidansa ce.
Kuma ɓangaren kudu, in ƙara dawo maka, kaga akwai Rabi Bahagon Ebola, shi ma gidansa.
shi ma Kaduna gidansa ce dama. Ba a magana.
In ƙara komawa arewan da abin nan, akwai Silaka Bahagon ɗin Najeriya, shi ma muna tare da shi. Su Dogon Dage, su Garkuwan Dutse, duka wannan.
Dogon Cisco.
Su Dogon Cisco.
Dogon Bahagon Cisco.
Yawa, Dogon Bahagon Cisco, su Autan Corona, duka muna tare da su a wannan gida.
Gaskiya ne. To Autan Jalatu, kada mutane ma su dan mutane su ƙara gasgata mu. Bara mu fara kira wasu daga cikin 'yan damben nan wanda suka tabbatar mana cewa za su zo wannan gidan dambe.
Yau.
Bara mu fara neman neman wato shi Autan Kudawa, wanda yake shi muna tare da shi kai tsaye.
Saurara ku ji. Bara mu fara Yau, okay.
Za mu fara kiransa kafin mu kira wasu Sha'aban.
Daga ciki ba.
Ɗaya bayan ɗaya za mu kira muku kowanne, ku ji tabbacin cewa lalle zai zo zai zo wannan gidan dambe ranar Ladi ko kuma ba zai zo kai ranar Sallah ko kuma ba zai zo ba.
Muna tare da shi
Yanzu muna kan kiran wato shi Autan Kudawa, kuma gashi na san kuna jin waya na amsa kowa domin mu tabbatar cewa lalle zai zo wannan gidan dambe.
Autan Kudawa.
To yanzu haka muna tare Autan Kudawa, barkanka da wannan lokaci. Kana tare da ni Aliyu Muhammad. Haka yake. Ya azumi, Auta? To Auta, na san akwai dambe a jihar Kaduna wanda za a fara ranar Ladi. Eh, ranar Sallah, amin kai.
Ranar Sallah,
Ladi ta zama a baki saboda maraban yanya.
Saboda maraban yanya.
Eh, za a fara ranar Sallah.
Sallah.
Kana cikin wanda za su zo su buga wasa a wannan gidan dambe? An tura ma kuɗi ko kuma ba a tura ma kuɗi ba? Eh.
Gaskiya ne.
Haka ne. Haka ne. To Autan Kudawa, ya kake ganin wannan wasa ranar Sallah? Ka san dai Kaduna kamar gidanka ne. To wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Kaduna? Eh, wai Autan Kudawa, wai an ce wai akwai mala'ikan ka zai zo wannan gidan damban. Kada kuma zuwan sa ya tsorata ka firgice ka bota hanya din. Shine Alasan. A'a, ba fa ni na faɗa ba, fa ni na faɗa ba. Ni ba ni na faɗa ba. To ina jin ka. Eh. Kisa sha nawa ya maka? Kai masa guda nawa? To yanzu kana ganin zaka goge zero ranar Sallah in ta hada? Haka ne. A'a, to ai ka san ita dambe, ai ka san wani dan damban, ka san a isa muke cewa wasa mai kama da faɗa. Muna a kirarin da muke, muna cewa muna da jarumai, muna da tsakatsaki, sannan kuma muna da 'yan matsorata matsorata. To ban san ko ka shiga sabon matsorata matsoratan ba ne. Gaskiya ne. Autan Kudawa, duniya tana tare da kai. Akwai Kudawa a jihar Kaduna ɗimbin, musamman aka ce wata wajen Kawo ɗin nan, ta wajen Rigasa, ta wajen unguwan Dosa, Kudawa na jibge a wurin. Me za ka ce musu? Ga Tudun Wada, damun Tudun Wada gidanku ne.
Su Fatalwar Shagon Alabo 'yan hari.
Ba za ka ba su kunya ba?
A insha Allah Kaduna ai Allah ya so ya insha Allah kamar yadda zaka dinga shiga cikin gidan ku direct. To haka za mu ci gaba da Kaduna insha Allah, ba mu da matsala da kowa, kuma insha Allah abin da ya samu za mu shi kuma za mu faranta masa insha Allah.
Bara mu kirawo abokin wasanka. Na san kuna wasa da Sha'aike ko?
Sha'aike muna yi mana.
To bara mu kira Sha'aike mu ji cewa tunda ka ce zaka zo garin nan, in zuwan kai zai sa ya fece, za mu ji. Bara mu kira Sha'aike. Autan Kuda, muna godiya.
Dan iska ne, zai iya guduwa.
A zai gudu kuma? A to yanzu kai ka faɗa ba ni na faɗa ba.
Dan ya ganka zai gudu? To Allah ya rufa asiri, bara mu ƙoƙarin kiran shi.
Autan Kuda, muna godiya. Bara mu ƙoƙarin kira Autan Kuda Sha'aike. To masu kallo, kun ji muryar Bahagon hawan Autan Kudawa wanda yake ya tabbatar muku da cewa zai zo wannan gidan dambe ranar sallah na nan jihar Kaduna, wanda yake a nan Fanteka Sabuwa kan bypass.
Autan Kudawa.
Nan ne duk wanda Yawwa, daidai wajen gidan man gas ɗin nan, wanda da ka zo ko daga ina kake, in ka zo kawai da ka zo ma na gidan man na gas, wanda inda kawo ka fito, inda kawo ka fito kafin ka karasa Fanteka.
Yawwa, wajen gidan man gas ba? Wajen gidan gas. Gidan gas ka shiga kawai.
Idan kuma daga ka fito daga wajen Fantekan ne ta wajen ba da kushi, zan ce in ka dan wuce Fantekan kaɗan.
Yawwa. Yawwa, eh.
Bara mu kirawo Sha'aiken kamar yadda muka yi masu kallo alƙawari, Autan Jalatu, mu ji shi kuma me zai ce mana, in zai fece din ne ko kuma dai muna tare da shi.
Tunda ya ga mala'i shi ya ce mala'ikan shi ne shi.
Eh, tunda Eh.
Shi Autan Kudawan ya ce shi mala'ikan shi ake.
Bara mu kira Sha'aiken mu ji.
Mai saurare sai ka dinga sai ka biyo mu.
Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu domin ku ji tattauna da waɗannan 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya. Sha'aike ko? Sha'aike gashi nan dai ina lalaba yau, ga Sha'aike na samu. Za mu shi ma ya mana alƙawarin tabbacewa fa shi fa idan ya zo Kaduna an tashi.
Shi dama mai damba ne shi ma kamar yadda duniya ta sani.
Eh, idan aka ce Muna lalabar Sha'aike yanzu a wayar tarho domin mu ji. Kuma kamar yadda na gaya maka, Autan Jalatu, akwai fa irin su Alasan. To kaji matsalar wayar tafi da gidanka kenan.
Eh.
Kaga yanzu muka kira shi muka ji wayarsa a buɗe, amma kaji yanzu wayarsa ko dai wayar tasu ta ɗauke ne.
Kuma yanzu muka kira shi muka yi magana da shi.
Akwai shi Sha'aban ɗin wanda na san akwai abokin dambansa Alasan.
Eh, ai gaskiya ne.
To kuma Alasan ka san mai damba ne, inda ya zo gari an tashi.
Gaskiya in ya zo gari an tashi.
Ba mu san kila ko harkar wayar na'ura ce ba ta sa. To ka ji Sha'aike ba mu same shi. Bara mu nemi bara mu nemi ko kuma ka lalubo mana shi Sha'aiken a wayanka mu ji.
To mu nemi ko Sha'aban mu. Okay.
Mu ji ko za mu same shi, kila ko matsalar na'ura ce.
Ko matsalar na'ura.
Sha'aban ko?
Sha'aban ne.
Muna lalubar Sha'aban mu ji shi ma ko za mu ga Sha'aban shi ma na samu, ko za mu laluba mu same shi ta wayar tarho. To ga Sha'aban mun samu, mu ji shi ma me zai ce mana a wannan tattauna tamu. Kamar yadda na gaya muku dai masu kallo, ita shi dambe biyan kuɗin gate shi yake riƙe dambe a ko'ina a duniya.
Shi ne Gaskiya ne.
Kowanne wasa ma aka ce ba a biyan kuɗin gate, to wasa ba zai tafi ba. Ga shi dai masu kallo muna kiran Sha'aban, ba mu san kila ko yayi bacci ne ko kuma azumin ne ya buge shi, ba mu sani ba.
Wallahi.
Amma dai kamar yadda muka gaya muku, duk waɗannan 'yan wasa za su halarta wannan gidan dambe.
Duk waɗanda muka kira muku su.
Yau Autan Jalatu, abin da na manta ban tambaye ka ba.
Eh.
Maganar tsaro fa.
Kai kai. Maganar tsaro ai akwai shi.
Akwai tsaro ko?
Saboda mai girma MD wato FKD ai ya yi ma 'yan kallo alƙawari.
Eh. Eh. Eh.
In dai tsaro ne asalin shi mai gidan nake ma magana kenan.
Eh. Eh, na gane.
Eh, FKD mai gidan wasan solo ɗin nan.
Eh. Eh, wanda yake shi yake da gidan damben kuma shi yake da gidan solo.
Eh, kuma shi yake da gidan damben kuma shi yake da gidan solo.
Gidan solo. Eh.
To ya ma masu kallo alƙawari in dai tsaro ne to wallahi ka zo salin alin zaka koma salin alin.
Eh. Akwai tabbacin wannan.
Akwai tabbacin wannan.
To masu kallo, ranar sallah fa a Kaduna, kamar yadda na gaya muku, Kaduna ana son dambe. In aka ce an fara dambe a Kaduna, to kusan kowanne gidan dambe fa sai ya jira a Najeriya.
Gaskiya ne kam.
Don haka akwai makaɗi, shahararren makaɗi wanda na san zai burge ku idan kuka zo wannan gidan.
Gaskiya ne.
To ka ji Sha'aban ɗin shi ma ba mu same shi a waya ba, amma dai na san ko tun da wannan program mun fara ne tun daga yanzu har zuwa ranar da za a fara wannan wasa.
Kuma abin da baka sani ba Aliyu Muhammad, ka san Sanin Gidan Ɗan Kande ma yana gida?
Eh. Na ma tuna akwai Sanin Gidan, kuma Sanin Gidan Kande
Kuma zai zo mana da 'yan wasa shi ma.
kusan za mu iya cewa ma an rufe Maraban Jos kenan ko?
Gaskiya don yawanci 'yan wasan dai gaskiya sun dawo nan.
To bara mu lalubi Bara ka ga Sha'aban ɗin kuma wai waya yake.
Okay.
Eh, bara mu ji kila, bara mu lalubi Sanin Gidan Ɗan Kande mu ji shi ma
Wani albishir zai yi wa
mai albashir zai yi wa mutane.
Sanin Gidan Ɗan Kande, za mu lalube shi mu ji shi ma wani albashir zai yi mutane. Masu kallo, kun san shi Sanin Gidan Ɗan Kande a harkar damben aka ce Sanin Gidan Ɗan Kande, kowa ya dai san waye Sanin Gidan Ɗan Kande.
Shakurkun dum ne gaskiya.
Shakurkun dum ne. Kuma a wannan harka ta dambe, ko ɗan dambe ko baya son yin dambe, in ya ga Sanin Gidan Ɗan Kande dole ya tuɓe.
Dole Dole ne.
Balantana ma na san cewa yanzu 'yan damben suna Papa. Assalamu alaikum Papa. Suna na Ali ɗan jarida. Ya azumi, Papa? Papa, muna tare da kai kai tsaye a tattaunawa da muke na wasan da za a fara ranar sallah a wannan jiha ta Kaduna. Kuma na san kana cikin ginshiƙai a wasan damben gargajiya a jihar Kaduna, kuma kana cikin wanda kake ba da gudunmawa a wasan dambe ba ma a jihar Kaduna ba, a Najeriya gaba ɗaya. Kuma Kaduna garinka ne. Me kuka shirya ranar sallah a wannan gidan dambe wanda aka buɗe a Fanteka?
Eh to, sabon gidan damben da aka buɗe Fanteka a yau na jarida, gaskiya muhimmanci dai mun nemo 'yan dambe, akwai irin su Shaban gehen kudu, su Autan Kuda da an tura musu kuɗi. Cikin arewa kuma akwai su Babu Abba, Dogon Musan Kaduna da nan.
Sha'aike.
Shagon Dan Ashe, Sha'aike da Shagon Dan Ali da su Dan Bici. Duk dai muna sa ran insha Allah da su za mu damben sallah a nan Kaduna.
Haka ne.
Sai gehen Gurmaɗa, to ban san yadda wannan auta ABC ya gama da su ko ya gama da su ko bai gama da su ba ne. To shi ne ba mu sani ba a gehen Gurmaɗa, amma a kudu da Jamus gaskiya an yi balan, an samu yan dambe kowane gehe ko masani a yanzu haka ya zo ya wuce ma Kaduna Abuja zai je ɗauko kayan shi ya kawo a wannan gidan wasa da za a fara wasa ran sallah insha Allah.
Wato dai za a yi cin kunama kwaɗo, Papa, kenan in na fahimce ka.
Insha Allah ba a kan daga ku ɗan jarida kuna ku ƙara hura wuta a hannun da tana da kawo ku ɗan jarida ku hura ta ai dole Insha Allah.
Eh. Ku kuma ku ne ko ɗan dambe ya ki tuɓe za ku ci ubansa ya tuɓe.
A mu ne ɗan dambe ya ce aka saboda an zama a wani kanikanci, mu daktoci ne masu kanikanci.
To Papa, wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Kaduna?
To muka albishir kan mu 'yan jihar Kaduna, mu dai muna jin daɗin murna da dambe ya dawo Kaduna, kuma muna farin ciki, kuma 'yan kallon mu na jihar Kaduna da gehen kudu da kurma da Jamus kuma muna musu fatan alheri, kuma muna neman gudunmuwarsu su zo Fanteka Babas, nan ne za a yi dambe insha Allah.
Papa, ka san dambe ba ta kafuwa sai da biyan kuɗin gate. Me za ka ce da mutane, musamman masu 'yan kallo wanda ba sa son biyan kuɗin gate?
Eh to, ai ka san ɗan kallo masu kai ka san halin da Kaduna yadda ake. Kuma shi mai gidan dambe ko ina kake in dai baka jajirce ba a wurin biyan kuɗin gate, to dan ka ba zai lissafa ba.
Haka yake.
Dan dambe na bakin gate.
Haka ne.
Dan dambe ba wai a je a yi kuɗi wannan a saman wannan ba a yi ta ihu a tashi ba abin da za a ba 'yan dambe ba shi ba ne.
A ta ihun
Dan kallo dai su ba da haɗin kai da gudunmuwa ko zuwa ga da ya sai ɗin shi ya biya ya kare mutuncin shi a kare mai mutuncin shi.
Haka ne.
To abin da ya kamata kenan, 'yan kallo su ba da haɗin kai, kuma duk ƙungiyoyi su ba da haɗin kai su gyara ma 'yan kallo, 'yan kallo kuma su dace su su a biya su da musu da.
Haka yake. To Papa, muna godiya, za mu lalibi wasu 'yan damban da gaske mu ji su ma meye gudunmuwar da su ba da. Mun gode, Papa. To 'yan kallo, masu kallo, kun ji Sanin Gidan Ɗan Kande kenan muka tattauna da shi yanzu. Kamar yadda na gaya muku, mun lalibi shi a ban ba mu same shi ba, amma ba za mu sake
Mu ƙara kiran Sha'aike, na kira shi ya ɗaga.
To kira shi Sha'aike ɗin ko?
Eh, Sha'aiken na kira.
To bara mu ƙara kiran Sha'aike kafin mu je kan Sha'aban ɗin.
Sha'aban ɗin mu ƙara.
Ka kira Sha'aike ya ɗaga.
Yau kuma kamar yadda Masta Sani ya gaya maka maganin Gurmaɗa ko?
Eh.
To muna da Gurmaɗa ma mota, ina ga mota ta kai mota biyu.
Gurmaɗa ko?
Mai girma MD yana da su a ƙasa ma.
Oh.
Kawai jiran ya maybe ma ran Monday kaga Gurmaɗa sun fara saukowa garin nan. Wanda a su a can gefe Su ne abokan dama, su ne yau a yau yau da gobe.
Kaga Gurmaɗa su ne abokan duka ai. Kira mana shi Sha'aike ta wayar ka. Ji tunda waya ta kasa samu.
Muna da Gurmaɗa sosai.
Kama Sha'aike. To masu kallo dai, kamar yadda na gaya muku, wasan dambe ta da jihar Kaduna, kuma muna nan a jihar Kaduna, mu ma za mu dinga kawo muku wasannin nan ku dinga ganin sa kai tsaye a lokacin da ake yin sa. Kuma ga waɗanda kuma suke nesa, kila ba suna son in bayan an gama wasa su kalla, su ma za mu sa musu an gama wannan wasa.
Su ba Hagon on da ma duk za su zo.
Kaga su Bahago wanda duk suna cikin waɗannan wanda su
Sha'aiken ne?
Eh, Sha'aban nake kira, Sha'aike waya ta ba ta same shi ba. Amma dai alhamdulillah, ko dai ba mu sami shi Sha'aike, Sha'aban tana shiga, amma ɗagawa ne da bai yi ba. Ban sani ba kila ko Yana wani abu da wayan ne ko kuma yana bacci ko wani abin da ya kamata. Ka je ka kira shi da wayar ka.
Eh, shi ne nake faman kira. Amma mai girma MD ai ya shirya, ya shirya, insha Allah za a yi abin da ba a taɓa yi ba insha Allah a harkar dambe.
Abin da nake so in ɗan ji na ƙarshe, Auta. Wannan gidan dambe, na san da yawa wasu za su dinga cewa a dambe ba za ta tabbata a Kaduna ba, dan ba kaza, a dan ba kaza, dan ba kaza. Wani albishir za ka ba mutane an fara damban nan, insha Allah rabbi sai ba ku ta gani?
Ai albishirin da zan ma masu kallo, duk wanda ya ce wai dambe ba za ta tafi ba a Kaduna ko wai a ɗan tsakura ne kawai a bar shi wata ɗaya, wata biyu, shi ma ya abu nan ɗin kashi, saboda bai san wane ne ya kafa damban ba. Amma Eh, jajirtacce ne.
Jajirtacce ne.
Amma bari ba ku kaɗan daga cikin tarihin shi FKD. FKD yana da gidan wasanni na gargajiya ya fi ƙarfin bakwai. To kaga duk wanda zai riƙe irin wannan gidajen wasannin gidan solo haka, to dan gidan dambe insha Allah zai riƙe. Bantana shi ya fito da kuɗinsa ne, ya fito da kuɗinsa da ƙarfinsa zai yi wannan hidima. Da haka duk inda na kai shi insha Allah zai fita.
Ba mu samu waɗannan 'yan wasa ɗin kenan ba yanzu, Sha'aban da kuma Shafi. Za mu lalube su ko da ba yanzu ba a wannan. Auta, me za ka kulle mana da shi?
To abin da zan kulle muku da shi shi godiya ta musamman da kafin lokacin yi na san za ku yi tururuwa ku zo gidanmu. Wallahi za mu anshe ku hannu bibbiyu, kuma za mu ba ku tsaro, kuma insha Allah duk abin da kuke so, duk damban da kuke dan kallo ma, wallahi in muka ga wancan sirrin ja'a wancan damban suke so, wallahi shi za mu muku.
Kuma za mu dinga sa damban gasa.
Kuma damban gasa ya zama dole.
Bayan
Bayan sallah ma akwai damban mashin da za mu sa, duka ɗauka ne, ba wai sai an ja kwanaki ba. Mu damban mashin ma a kwana 2 za mu iya gama muku shi.
Gaskiya.
To saboda mun muku alƙawari, mai girma MD FKD kenan ya mu muku alƙawarin ko nawa zai kasa shi dai ku faranta mu 'yan Kaduna rai. Iya abin da zan ce muku.
To Masu kallo, ku bibiyo mu a wannan shafi namu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. A shafinmu na YouTube, Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka shafinmu na Facebook shi ma Dambe Matatar Gaskiya da kuma Matatar Gaskiya TV. Haka a TikTok shi ma Matatar Gaskiya, haka X Twitter kenan shi ma Matatar Gaskiya. Haka masu bibiyan mu kuma a sauran kafafen sadarwa shi ma duka za ku dinga lalubar mu a Matatar Gaskiya TV. Masu kallo, ku bibiye mu domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasan da za a dinga kawo muku tun ranar sallah a wannan gidan na jihar Kano. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.